طهرنا من الأجناس واسقنا لذيذ الكاس، لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلى الله.
يا بارئ الأنفاس طهرنا من الأدناس واسقنا لذيذ الكاس، لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلى الله.
Allahu Akbar. Rasuwar uwar gidan Honorable Muhammad Sani Sha'aban, marigayiya Hajiya Bilkisu Muhammad Sani Sha'aban, rashi ne da 'yan uwa da abokan arziki suka bayyana a matsayin wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Domin rashi ne da aka yi ba ga mai gidanta, 'ya'yanta, abokan zamanta ko kuma 'yan uwanta ba. Rashi ne da ya zamo tamkar wata sila da ya bayyana ni'ima, karamci da baiwar da Allah ya yi wa marigayiya Hajiya Bilkisu Muhammad Sani Sha'aban, musamman ma yadda rashin nata ya bayyana kyawawan halayenta, ɗabi'unta da yadda ta zauna da mai gidanta cikin kyautatawa, biyayya, ladabi, amana, girmamawa da kuma kulawa da mijinta kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Hakika 'yan uwa da abokan arziki na marigayiya Hajiya Bilkisu Mahmud Sani Sha'aban sun yi alhinin rashin ta, duba da yadda suka dinga tunawa da yadda suka kasance da ita. Mahmud Sani Sha'aban yana ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayiya Hajiya Bilkisu, ya kuma bayyana mana kaɗan daga cikin kyawawan halayenta da kuma yadda suka zauna da mahaifinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahmud Sani Shaban, kuma Hajiya Marigayiya ita ta haife ni, ita ta kula da ni har zuwa iya yau. Duk wanda yake tare da Hajiya Bilki, mamana kenan, kowa ya santa da hali mai kyau, mai son mutane, mai ƙaunar mutane. Kuma in dai kai nata ne, ba ta taɓa bari a wulaƙanta ka ba ko kuma a ma yanda mutane suka ga dama. Tana son mutane, tana son jama'a, akwai kula da mutane, musamman ma yaranta mu kenan. Duk da ma wayanda ba yaranta ba ne, wayanda ba su ta haife su ba, tana ɗaukan su kamar ita ta haife su, tana kula da su. So tana da halaye masu kyau, alhamdulillah.
Ya za ka kwatanta zamantakewarta da mahaifin?
To, sun yi shekara 28 da aure, kuma tun da nake tare da su, tun da na shigo duniya, ban taɓa ji sun yi wani faɗa ba ko kuma sun samu wani matsala tare. Kullum suna cikin zaman aure, alhamdulillah, ba faɗa ba komai. Akwai abubuwa da yake da yawa wanda suke sa ni nake tuna ta, kamar ɗakinta da kayanta da abubuwa da yawa da memories ɗinta da suke da suna nan da yawa da suke nake tunawa da shi.
Allahu Akbar. Hakika babu abinda mamaci yake buƙata bayan rasuwarsa tamkar addu'a domin nema masa gafara a gurin Ubangiji. Kuma wannan shine matakin da Honorable Muhammad Sani Sha'aban ya ɗauka na sanyawa aka dinga karanta Alkur'ani tare da yin addu'o'in nema mata gafarar Ubangiji. Kamar yadda aka gudanar bayan kwana 3 da rasuwar marigayiya Hajiya Bilkisu, malamai da limaman da ke garin Zaria ne suka taru a gidan Honorable Mahmud Sani Sha'aban suka yi karatun Alkur'ani, sannan aka yi wa marigayiya Hajiya Bilkisu addu'a. Bayan kammala addu'o'in ne Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya yi jawabin godiya ga ɗaukacin al'ummar da suka halarci jana'izar marigayiya Hajiya Bilkisu da kuma waɗanda suka dinga yin tattaki zuwa gidansa domin yi masa ta'aziyya.
A madadin na da iyalai gidan wannan gida, irin tausayawa, irin ƙauna, irin zumunci da aka nuna mana, to ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai ladan gare ku duka, dukan wanda suka riga mu, tun daga iyayenmu sarakuna zuwa manyan mallamanmu da ƙasar Zazzau, limamai da suke nan da limaman da suka riga mu duka gabaki ɗaya. Ubangiji ya kai rahama da tausayawa a gare su gaba ɗaya. Hakika an yi mana zumunci, an yi mana zumunci. Wannan rashi da aka yi namu ne ga baki ɗaya, saboda wannan baiwa Allah, duk wanda Allah ya ba shi dama da iko Ya yi hurɗa da ita koda na awa ɗaya ne. To alhamdulillahi, zai yi amanna ya yi hurɗa da mai tsoron Allah, mai kawaici, mai kunya, mai kuma girmama na gaba, mai kuma son zumunci. Ubangiji ya kai rahama gare ta. Allah ya kai rahama gare ta. Allah ya kyautata kwanciyar kabarinta. Allah shi yafe mata. Mu gare mu mun yafe mata komi. Allah ya amshe ta da rahamansa. Ubangiji ya amshe ta da rahamansa. Abinda ta bari a baya, Ubangiji ya musu albarka, ya haɗa kawunansu. Mun gode, mun gode da wannan zumunci. Allah kuma ya mai da kowa gidajensa lafiya. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Mun gode.
Kasancewar Honorable Mahmud Sani Sha'aban fitaccen ɗan siyasa a Najeriya kuma mai tarin masoya da magoya baya, ya sanya attajirai, 'yan siyasa, sarakuna da masu riƙe da masarautun gargajiya, ƙungiyoyi suka dinga yin dafifi zuwa gidansa domin yi masa ta'aziyya tare da alhinin rashin uwar gidansa Hajiya Bilkisu Mahmud Sani Sha'aban. Honorable Lawal Adamu Usman Misala shine sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a tutar jam'iyyar PDP da ya ɗauki tawagarsa suka ziyarci gidan Honorable Mahmud Sani Sha'aban domin yin addu'a ga marigayiya Hajiya Bilkisu tare da yi masa ta'aziyya. Ɗan takarar kujerar sanata a Kaduna ta Tsakiya a tutar jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi, Honorable Ahmad Tijjani, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ziyarar ta'aziyya ga Ɗan Buram Zazzau Honorable Mahmud Sani Sha'aban, da kuma ya yi addu'ar Allah ya ji kan marigayiya Hajiya Bilkisu, uwar gidan Honorable Mahmud Sani Sha'aban. Haka zalika, shugaban kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Zaria, Dr. Suleiman Balarabe, shi ma ya jagoranci shugabannin gudanarwar kwalejin zuwa gidan Honorable Mahmud Sani Sha'aban domin yi masa ta'aziyya. Mai gayya mai aiki, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, wanda lokacin da aka yi rasuwar ya yi tafiya, amma ya tura wakilansa a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna kuma mai kula da harkokin masarautu a jihar, Mamman Legas, domin yin ta'aziyya ga Honorable Mahmud Sani Sha'aban a madadin gwamnan. A yayin ta'aziyyar, Mamman Legas ya kuma kira gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani kai tsaye domin yin ta'aziyya ga Honorable Mahmud Sani Sha'aban. Bayan kwana 7 da rasuwar marigayiya Hajiya Bilkisu, an sake gudanar da addu'a da fatan Allah ya yi mata rahama ya kuma haskaka kabarinta. Addu'ar da mai gidanta Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya jagoranta ƙarƙashin malamai da limaman da ke garin Zaria domin sauke Alkur'ani tare da ci gaba da yi mata addu'a.
Gaisuwa ga manzon Allah da zai
Goma goma. Istighfari 11, haidala 11.
Wallah mara uku ce da basmala.
Qul huwallahu ƙafa uku kowanne da bismillah.
Fatiha da ayatul kursi.
Fatiha da ayatul kursi ƙafa ɗai-ɗai.
Alam nashrah mara daidai.
Alam nashrah ƙafa ɗai-ɗai.
Inna a'ɗainaka mara uku.
Inna a'ɗainaka ƙafa uku uku.
Fatiha ma salatul fatiha.
Fatiha da salatul fati.
Da shiga wani Allah ƙara da musu. Ƙara da musu. Salatin hasken salatin Allah ya sa ya dace daga iyayen da malaman da malaman da su baki da Allah ya addu'ar da sarautar duniya har zuwa yanzu baki da duka Allah ya gafarta da a cika da imani, a ce mu da imani, ya karɓe muna musulmai, ya kai da musakan bayan Allah. Da mu ta zo, Allah muna roƙon ka da yau da jiya da za mu hala mu hala. Ka ba mu sauƙin cuta da ka ba mu sauƙin kare mu janar istighfari 11 da muka kura kura ita Bilkisu da rama ya Bilkisu da rama baki duka Allah shi ya mai. Allah 11 muka Allah ka mai da kamar sauran su mai da aljanna. Allah marra uku da makaranta da ita da asalin gidan shi Malam Sha'aban da Hajiya duka da suka rasu da zuriyar baki da yaran su da manyan suka gabata baki da duka Allah ya sa zafi da gare su. Allah shi musu rahama, Allah ya sa duk sun gabaci alkhairi. Dukkan sai su ne Allah ka shafe. Allah ya tabbata musu da adama ba shi da ayatul kursi da makara dukkan dangogin tsanace tsanace na kabari baki Allah ya ɗauke mata. Allah ya ɗauke mata musu baki da kuma abin da ya ta samu duka Allah ya ɗauke mana. Allah ya damar da kwanciyar Hankali da nutsuwa.
Mu ma tamu tafiyan ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka mana arzikin haka don alfarman Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ka ba mu guzuntashe su. Magabatan mu, malaman mu na ilimi da na Alkur'ani wanda gabata, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suke raye da malaman da iyayen namu da al'umma, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu da su lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kare mu da lafiya. Duk abin da ya dame mu a wannan masarauta na Zazzau da jihar Kaduna da Najeriya gaba ki ɗaya, Allah ka ba mu domin Allah ka mana. Amin. اللهم اجعل صوم ما قرأناه ونور ما هدية واصلا على روح أمتك المسلمة حجة بلقيس. اللهم اغفرها وارحمها واجعلها من اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allah ya sa suna kwance lafiya. Allah muna roƙonka shi kuma Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Allah ya sa ya gama lafiya. Zuriyan da ya bari, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ya shirya mana su. Allah ya ɗaukaka mana su. Allah muna roƙonka in namu cika ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon tashi da imani. Hajiya Bilkisu, Allah ya sa wahalanta ya ƙare a duniya. Allah ya sa ta kwanta lafiya. Allah ka yalwata kabarinta. Allah ka haska kabarinta. Allah ka sa kabarinta ya zama wata min riyadil jannati. Mu kuma in namu cika ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أسألك اللهم أن تغفر لنا وترحمنا وتتوب علينا وتعافينا من جميع البلاء والبلواء الخارج من الأرض والنازل من السماء، إنك على كل شيء قدير. برحمتك أن تغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا ربي، ألا تسلط علينا جبارا عنيدا، ولا شيطانا مريدا، ولا إنسانا حسودا، ولا لئيفا من خلقك، ولا شديدا، ولا برا، ولا فاجرا، ولا عبيدا، ولا عنيدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.
Surorin da aka karanta da addu'o'in da aka yi da wannan Fatiha da muka karanta, Allah ya ce ana ba da lada ga karatun Ƙur'ani. Muna roƙon abubuwan da muka karanta, surorin nan da ayoyin nan, Allah ya kai kabarin Bilkisu. Irin yadda ta nemi rai ta nake neman yardanka, in ta zo inda take yanzu, Allah ka bata wannan yardan. Abin da take neman tsari a wurinka, in ta samu kanta inda take yanzu, Allah ka tsare ta daga gare shi. Allah muna roƙonka dalilin zaman nan namu ka sa kabarinta ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Muna roƙonka wannan jinya da ta yi, Allah ya sa ya zama kafara a gare ta. Wayanda suka yi wahala da ita kuma Allah ya mayar musu da abin da suka yi a kanta. Allah ya huci zuciyansu, ya ba su haƙuri a kan rashinta. Allah ya haɗa kan 'ya'yan da aka bari, Allah ya sa musu albarka. Mu ma Allah ya sa ma namu albarka. Ɗan Buram, Allah ya baka gudunmawa inda duk ka nufa, ya tsare abin da ake neman tsarewa, ya baka abin da ake neman a baka. Allah ka taimaki Sarkin Zazzau, ka tsare shi, ka yi mishi kyakkyawan sakamako mai kyau a rayuwarsa, ka yi mashi jagora wanda kowa zai murna da cewa shi yake mulkinsa. Allah ka yi mana wannan ni'ima. Allah muna roƙo ka tsare imaninmu, ka tsare mana lafiya, ka tsare zuriya, ka tsare 'ya'ya, ka tsare albarkan da kai mana, ka kuma ƙara ma ƙasan Zazzau albarka da arziki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Bayan kammala addu'an ne Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya ba da umarnin tafiya fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, domin yin ta'aziyyar marigayiya Hajiya Bilkisu Mahmud Sani Sha'aban. Bisa ga al'ada, idan mai riƙe da sarauta ya rasa wani daga cikin iyalansa ko kuma 'yan uwansa, zai je fadar Mai Martaba Sarki domin yi masa ta'aziyya tare da yin addu'a. Honorable Mahmud Sani Sha'aban yana ɗaya daga cikin jerin masu riƙe da sarauta a masarautar Zazzau. Hakan ne ta sanya ya ziyarci fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, a fadarsa domin yin ta'aziyya tare da yin addu'a ga marigayiya Hajiya Bilkisu.
الله فاغسل الأدران
يا بارئ الأنفاس،
وأخرجنا عن الأكوان
يا بارئ الأنفاس،
وأفننا عن الأعيان
يا بارئ الأنفاس،
واسقنا من الريان يا بارئ الأنفاس.
يا بارئ الأنفاس، طهرنا من الأجناس، واسقنا لذيذ الكأس، لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام.
فقربنا من الحانات
يا بارئ الأنفاس،
واشهدنا علي الذات
يا بارئ الأنفاس،
واسقنا إلى الكاسات
يا بارئ الأنفاس.
السمان
يا بارئ الأنفاس.
وطهر طيب السلطان
يا بارئ الأنفاس.
وانفعنا على الإرفان يا بارئ الأنفاس.
يا بارئ الأنفاس طهرنا من الأجناس، واسقنا لذيذ الكاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلى الله.
وانفعنا من البسطام
يا بارئ الأنفاس.
وعنا فازحب الأسقام
يا بارئ الأنفاس.
وأدخلنا حمى الألام
يا بارئ الأنفاس.
بحرمتهم عن الغرام يا بارئ الأنفاس.
يا بارئ الأنفاس طهرنا من الأجناس، واسقنا لذيذ الكاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلى الله.
وانفعنا من الدردير
يا بارئ الأنفاس.
كذا والحبن على السير
يا بارئ الأنفاس.
وأغنينا بكم لا غير
يا بارئ الأنفاس.
بحرمتهم عجل لا غير يا بارئ الأنفاس.
يا بارئ الأنفاس طهرنا من الأجناس، واسقنا لذيذ الكاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلى الله.
وانفعنا بابن زين
يا بارئ الأنفاس.
ومحمود بحق ياسين
يا بارئ الأنفاس.
بسر الباء ثم السين
يا بارئ الأنفاس.
بسر الكاف ثم النون يا بارئ الأنفاس.
يا بارئ الأنفاس طهرنا من الأجناس، واسقنا لذيذ الكاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلى الله.
Limamin gidan Honorable Muhammadu Sani Sha'aban shine ya jagoranci gabatar da addu'ar.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mu yi istighfari kafa 11. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Muna yi wa mai martaba addu'a ta musamman. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara girma, ya kare ka daga dukkan sharri. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara maka ɗaukaka. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da karɓar mu hannu biyu a matsayinmu na talakawanka da wannan ta'aziyya kuma babba da muka kawo domin mu yi gare ka. Ubangiji Allah ya ƙara maka girma. A madadina muna yi wa wannan baiwar Allah, mata ga mai girma Ɗan Buram Zazzau, Hajiya Bilkisu, ainihin addu'a. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya shafe kurakuranta. Dukkan zuriyan da ta bari, Allah ya amfanar da su, Allah ya amfana zuriya baki ɗaya. Mu kuma Allah ya ba mu ladan wannan ta'aziyya babba wadda ibada ce da Allah ya ɗora mana.
Bayan kammala addu'ar ne dai al'umma suka dinga gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau, ciki har da 'ya'yan Honorable Mahmud Sani Sha'aban da waɗanda suka yi masa rakiya zuwa fadar mai martaba Sarkin Zazzau. Shi ma Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya yi gaisuwa ta musamman ga mai martaba Sarkin Zazzau, inda kuma suka gaisa ya yi masa ta'aziyya. Marigayiya Hajiya Bilkisu ta rasu a ranar Asabar 29 ga watan Yuli na shekarar 2024. Marigayiya Hajiya Bilkisu ta bar 'ya'yanta guda uku, biyu maza Hafiz da Muhammad Sani Sha'aban, sai kuma Surayya Honorable Muhammad Sani Sha'aban. Muna addu'ar Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya haskaka kabarinta, ya bawa 'yan uwa, iyalai da mai gidanta da 'ya'yanta haƙurin jure rashinta. Ismail Yusuf Makwarari da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya ji kan Hajiya Bilkisu, ya sa aljanna makomarta. Aljanna.